والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin juma'an na Farfesa AA Gwandu. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama, wanda yake a nan unguwar Sabuwar Arkilla cikin garin Sokoto, inda muke gabatar da darasin tauhidi da ingantacciyar aƙida ta musulunci daga littafin Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a na bijinin malamin musulunci a Sheikhul Allama Muhammad bin Salih bin Uthaymin. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Yau muna yammacin Juma'a, daren Asabar, a daren Asabar 17 ga watan 10, shekaru 2025 miladiya. A in ba manta ba, muna cikin darasi mai taken haƙiƙanin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya samo asali sanadiyar abinda wasu 'yan bidi'a da kuma 'yan amori sun ka haifar a birnin Kano na jingina ma wani daga cikin malaman sunna cin zarafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da taɓa janibinsa, wasu ma hacewa sun kai ya zagi annabi. Duka wannan da ikirarin son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ikirari ne don ba gaskiya ba ne. Na biyu kuma saboda takaici da ƙiyayya da suke yi da wannan malamin, saboda karantar da tauhidi da ingantacciyar aƙida da yake yi da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da faɗa da kafirci da shirka da gurɓataccen aƙidodin musulunci da faɗa da bid'a, haɗi da fallasa abin da ke cikin littafan addininsu wanda aka yi ta ƙalubalanta su tsawon shekaru 40 su fito su karanta shi a jiya in akwai daidai ko gaskiya ciki, ba su yi ba. Sai shi ya ɗauko littafin yana bi ne keke da keke. To wayannan abubuwan su ne suka sababar da abin da ya faru a birnin Kano, kamar da yake sananne ga kowa, kuma suka yaɗa wannan abin fiye da shi ɗin da suke da wannan takaicin akan shi, suka yaɗa har ga zuwa da sauran musulmai waɗanda suke addinin musulunci bisa karantar Qur'ani da ingantattun hadisan annabi bisa fahimtar magabata na gari. Suka yaɗa wannan akan su cewa duk wani wanda a ahli sunna bai son manzan Allah, in manzan Allah yake yi, cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, wanda wannan ƙarya ne. Wannan yasa muka ga Majalisinmu majalisi ne na tauhidi da ingantacciyar aƙida ta musulunci. Yana da alaƙa majalisinmu da wainar da ake toyawa muguwa a Kano. Muka ga ya kamata mu yadda zango, mu ɗan taɓa kaɗan kashi 1 bisa 10 na abin da ya shafi gaskiyar san manzan Allah ɗin. Mu tuna ma junanmu kuma mu sauke haƙƙi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da yake a kanmu, da ba shi kariya, sannan da baiwa duk wani wanda yake akan tafarki ingantacce na addini kariya, irin shi Malam Lawal Abubakar Triumph da ire-iren shi. Allah maɗaukin sarki ya mana jagora. Wannan shine zamanmu na uku, kuma insha Allah muna fatar ya zamo shine zama na ƙarshe. Wani sati sai mu ci gaba inda muka kwana a littafinmu. A satin da ya wuce mun ji ingantacciyar ma'anar shaida Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Sannan mun ji ginshiƙai guda biyu na tabbatar da cewa manzan Allah manzan Allah ne. Sannan mun ji sharuɗa guda shidda na tabbatar da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun ji wasu abubuwa guda 10 da ake yawan aikata, waɗanda mutane na yawan mu'amala da su, kuma suna yaɗuwa, suna nan suna saɗaɗawa, suna shiga cikin mutane, waɗanda suke walwale imanin mutum da cewa Muhammad ɗan Abdullahi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda suke walwale shaida Muhammadu manzan Allah ne. Goman ba su kaɗai ba ne, su ne manya-manya, kuma su ne suke yawan kai kawo cikin mutanenmu, ana ɗaukar su ba komi ba. Mun ji wannan satin da ya gabata. Gabanin sati na wancan sama da muka yi magana, to yau kuma za mu tashi kan abubuwan da suka rage muna gaba biyu. Gaba ta farko, wasu daga cikin mu'ujizoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu tabbatacci, wa'anda sanin wa'annan da yarda da su ya wadatar da mutum, ba sai ya ƙirƙiro wani daraja da wani matsayi na ƙarya ba ya jingina ma manzon Allah. Rashin sanin wa'annan da ƙin yarda da su da ƙin yin aiki da su shi ya jawo 'yan bidi'an Kano suka ƙirƙiro wasu abubuwan da suke ganin matsayi ne, daraja ne, mu'ujizoji ne, abubuwa ne da suka keɓanci annabi suka jingina mai. Wanda ya sa Malam Abubakar Lawal Triumph ya ce ba haka ba ne. Wayannan abubuwa ba su cikin wasu khasa'is, keɓantaccen abubuwan da manzon Allah ya keɓanci manzonsa da shi, kuma ba su cikin mu'ujizoji, ba su cikin wasu darajoji da annabi ya sha daban da su da sauran mutane. Ya ce ba gaskiya ba ne. Shi kenan fa zaune gari banza an ka izo su, waɗanda suka kasa faɗa da malamin ilmance, sun kasa su tarbe shi, suka turo zaune gari banza waɗanda ke jiran ta rikice su fashe shagunan mutane, su kashe motocin mutane, su ɓalle gambunan gidan mutane, su yi refin ɗin wanda suka ga dama, suka tashi kawai a titi suna ta shiriri. Allah maɗaukakin sarki ya tsare. To ga mujizoji za mu tuna muku ‘yan bidi'a, dozin guda daga cikin mu'ujizojin manzan Allah, wanda sun wadata, annabi ya wadatu a kan ba mashi da su, ba sai an kirkiro mishi na ƙarya ba. Za mu tuna muku dozin ɗaya. Mu ɗin dai da kuke cewa maƙiyan annabi muke. Gaba ta biyu, za mu tuna muku abubuwa dozin biyu waɗanda su ne haƙiƙanin san manzan Allah. Duk wanda bai san su ba, bai yarda da su ba, Bai tabbatar da su ba, baya aiki da su. In tun haihuwar mutum ya kai ta ihu yana son annabi har ya rasu, ƙarya ne, bai cikin masu manzan Allah. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Abu na farko daga cikin mu'jizojin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kamin na farkon ya kamata mu sani cewa lallai Allah maɗaukakin sarki ayyada nabiyahu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bil mu'jizat az-zahirati wal ayatil bahira. Matashiyar ko kanun labari, wajibin kowane musulmi ne ya sani lalle Allah maɗaukakin sarki ya karfafi annabinsa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidan shi, da mu'ujizoji, wasu mu'ujizoji bayyanannu, wal ayatil bahira, da kuma ayoyi, alamomi waɗanda suke bayyananne hilin wuri, sanannu, waɗanda ke nuna Muhammad ɗan Abdullah da gasken gaske annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma mafifici ne cikin dukkanin halittun Allah maɗaukakin sarki. Ba wanda ya kai gare shi bale ya wuce shi. Mu'jiza ta farko daga cikinsu shine abin nan kuma mafi girma, Alkur'an. Mala ya ce wa min tilkal mu'jizati wa a'zamuha Alkur'an allazi tahadda Allah ta'ala bihi afsahal umam wa ablaghaha wa aqdaraha ala al-mantiq. Daga cikin mu'jizoji mafiya girma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alkur'ani mai girma. Duk wata mu'jiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce daga cikin mu'jizojin annabi manya-manya, to mafi girman su shine Alkur'ani allazi tahadda Allah ta'ala bihi afsahal umami wa ablaghaha, wanda Allah ya ƙalubalanci mafi fasahar mutane kuma mafi balagar mutane, su ne Larabawa, wa aqdaraha alal mantiq, kuma waɗanda suka yi dukkanin mutane iya salo da gogewa da gwanewa wurin magana. Yaren Larabawa ko yaren Larabci ya fi kowane yare faɗi da fasaha da balaga. Duk yaren da ka sani duniya, Larabci ya tsere shi. To sannan su Larabawan sun yi kowace ƙabila fasaha wurin magana, sun yi kowace ƙabila balaga wurin magana, sun yi kowace ƙabila gogewa da gwanewa ta ɓangaren magana. Duka shi yasa kaga Qur'ani aka saukar da shi da Larabci. A lahiran ma Larabci za a yi, da mutum ya mutu an ƙare. Duk wani harshe da ka sani duniya an ƙare da shi. Shi za a yi magana da shi, da Allah, da shi Allah zai mabayi hisabi, da shi mala'iku ke magana, da shi 'yan aljanna da 'yan wuta za su yi magana. An ƙare. Da mutum ya mutu babu abin da zai sake yi sai Larabci. An ƙare. Sannan duk wani yare wanda ba Larabci ba bobanci ne. Duk wani wanda ba Balarabe ba bobawa ne in ana maganar Larabci, in ana maganar Larabawa. Ka tambayi malamai ka jiya. Duk wani yaren da ba Larabci ba duniya, wannan bobanci ne. Larabci shine yare, shine yare, shine Larabci. Duk wani wanda ba Balarabe ba bobawa ne. Shi yake nufi da ajami da kake jin ana cewa ajamawa, ko kaje an ce ajami, yaren da ba Larabci ba, ana nufin bobawan yare. To ƙur'anin nan Allah ya ƙalubalanci su Larabawa Mafi fasahar al'umma kuma mafi balagar al'umma waɗanda suka kai suka kawo ga iya ɗumi, Allah ya ƙalubalance su da Kur'ani cewa inda gaske suke yi sun kai sun isa, manzan Allah ƙirƙirowa ya yi, ba daga wurin Allah abin yake ba, wajen wasu ya je suka koya mishi ya zo ya faɗa. Allah ya ƙalubalance su, ya ce su zo da ayoyi surori 10 makamantan surorin da ke cikin Alkur'ani. Su zo da surori guda 10 makamantan surorin cikin Alkur'ani. Wannan ya gagare su. Sannan aka dawo mataki na biyu na ƙarshe, Allah ce to su zo da wasu ‘yan ayoyi, su zo da ayoyi takaitattu. Yanzu ba magana surori 10 ba, ayoyi, su zo da wasu ayoyi da suke kama da yadda ayoyin Kur'ani suke. Shi ma suka kasa. Don me? Saboda Kur'ani ba daga wurin manzon Allah yake ba, ba wani ya tsara mashi ba, ba wani ya koya mishi ba. Magana ce daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, maganar Allah ce, ita ce an rubuta cikin Kur'ani. Da kasan kana magana, wani ya zo ya rubuta abin da kake faɗi a takarda, ya karanta ma ka je ka ce eh, abin da ka faɗa kenan kuma shi kake nufi. To haka abin da ke cikin Kur'ani maganar Allah ce. To sai suka yi tsuru-tsuru sun ka kasa. Kaga sun gano ba daga annabi yake ba, don shi balarabe ne, su ma larabawa ne. Akwai warin ubannai ne cikinsu da kakanni ne, duk akwai warinsu ciki ne, ci akwai warinsu cikinsu, amma suka kasa zuwa da abin. Daga nan shiririta da shegantaka da gane-gane ya ƙare. To Alkur'ani, kun ji a ‘yan bidiya ko? Kun ji, ku yaba annabi ɗai da cewa shi ne wanda aka saukar ma Kur'ani, littafin da ba a taɓa saukar da irin shi kuma ba za a sake saukarwa ba, ya wadatar. To ina jahilci da takwalci da bid'anci da son rai da ƙiyayya da ta'addanci ba su barin su kai ga nan. Wannan mu'jiza ta farko kenan da Allah ya tabbatar ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza ta biyu bayan Alkur'ani shine mu'jizatul Isra'i wal Mi'raj. Mu'jiza ta Isra'i da Mi'raj. Kaji ta biyu, dan bidiya kana ji ko? Zassauki da ka takaita kanka ka ce manzonku shine wanda aka yi tafiyar dare da shi daga ɗakin Allah mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa, Masjidul Aqsa a Palestine, a birnin Kudus. Tafiyar da ake yi wata 1 zuwa 2 a je a dawo, aka je da shi aka dawo cikin 'yan awanni. Sannan daga Masjidul Aqsa aka haura, an ka hau sama, Jibrilu ya hau sama da shi. Ba tsaya ko ina da shi ba, bai tsaya ba sai Sidratul Muntaha, sai wurin magariyar tukewa. Wannan kaji mu'jiza ta biyu daga cikin mu'jizoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Isra'i da Mi'raj. Isra'i tafiyar dare daga ɗakin Allah mai alfarma Kaaba zuwa Masjidul Aqsa, masallaci mafi nisa a Palestine, a birnin Kudus, wanda kaga Yahudawa suna nan suna shiririta a kai yanzu. Za a cin muku, za a wuce, wallahi wankin hulla zai kai muku dare. Za a cin muku, za a wuce, wannan duk zai shiga cikin tarihi. Wa'annan duwatsun da kuke gani a Palestine da itace, za a kai lokacin da za su ce ma mumini, kun gudu, ku Yahudun da ku muke. Za a kai sadda sai kun gudu kun laɓe bayan ice ko ku laɓe bayan duci, ice sai ya kiri mumini musulmi ya ce taho ga ba Yahude baya na, zo ka kashe shi. Kuna ji Yahudawa da 'yan kanzanginku? Isra'il da America da Ingila da sauran super power countries, kuna ji, su Faransa da Germany, za a kai lokacin da Bayahude sai ya laɓe, ya zauna bisa tutu ne da hitsari nai, kuma iccen da ya laɓe baya ne ko duci, Allah zai buɗe mai baki ya kira mumini ya ce ka zo ga wani Bayahude baya na ka kashe shi. Kuma Bayahude ka rubuta ka aje da kanka, ka musulmi zai zo kana riƙe da makami, ka miƙa makami ya amsa, ya sa ma bindiga ga makogaro ga bakinka, ya danna ma ya ƙara gaba kawai. Za a cin maku wannan duk shiriri ta ce. Suna yin wannan ne wai saboda kada abin da manzon Allah da Ubangiji ne suka faɗa ya tabbata, don su yi kiliyarin abin. Bai yiwa ba a taɓa ƙarewa don nan kuma ga mu gani. Za a cin muku wannan kuna yin ne abin da Allah ba ku damar ku yi, saboda ya kankare ma wasu zunubansu da kurakuran da suka yi cikin musulman Palestine, ya sa su yi mutuwar shahada. Wayanda suke raye kuma su gyara kurakuransu, haka sauran musulman duniya don su gyara ma kansu zama. To wannan Isra'i da Mi'rajin yana cikin mu'jiza. An je da annabi daga masallaci mai alfarma na Kaaba zuwa wannan masallaci, daga nan aka hau sama da shi har sama ta bakwai, har Sidratul Muntaha. Da daddare bayan sallar isha'i, kamar da Allah faɗa a suratul Isra, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla. Allah ce linuriyahu min ayatina al-kubra. Suratul Isra tana nan. Ka subhanallah. Wai wannan ne su masussuka da ɗan gungu suka ce wa Isra'i da Miraji ƙarya ne. Kadiba ka ga dambala. Wai Isra'i da Miraji wai ƙarya ne. A'a. To ina ƙarya kuma Qur'ani zalla. Ga suratul Isra. Sukutun cikin Alƙur'ani. Allah ya tsare mu. To wannan mu'jiza ta biyu kenan. Wannan babu wani wanda aka yi haka da shi cikin annabawa da manzanni sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bale ma kai maganar wani, shi ɗai aka yi haka da shi. Da rai nai, da gangar jiki nai, da ruhi nai, falke ba cikin kwana ba aka yi wannan tafiya da shi kuma aka je aka dawo. Malamai suka ce tazarar kamar bayan isha'i zuwa ƙarfe 10 na dare aka dawo. Kamar bayan isha'i zuwa 10 na dare an yi wannan duka da manzan Allah an dawo. Tabbataccen mu'ujizoji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mafi girma daga cikin su ɗin. Kaji guda biyu dan bid'a, ka lura in zaka kambama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to da irin wa'annan ake kambama shi. Ba tatsuniyoyi ba, ba abin da bai inganta ba. Abu na uku daga cikin manya-manyan mu'ujizoji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatattu shine inshiqaqul qamar. Ayatun azima a'ataha Allahu linabiyyihi sallallahu alaihi wasallam dalilan ala nubuwwatihi wa kana dhalika fi Makkata hina ma talabat al-mushrikuna minhu aya. Daga cikin mu'ujizoji mafi girma a cikin mu'ujizojinsa akwai tsage wata gida biyu, raba wata gida biyu. Wannan ayatun azima, aya ce mai girma wadda Allah Maɗaukakin sarki yabba annabinsa tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi matsayin dalili hujja ala nubuwwati akan annabtarsa sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa kana zalika fi Makkata, wannan abin ya faru ne a garin Makka. Hina ma talabal mushrikuna minhu aya, lokacin da mushrikai suka nemi wata aya daga gare shi wadda za ta nuna eh annabi ne, suka ce in ta faru za su yi imani da shi, ƙarya suke yi kuma ta farun suka ke imani. Ka kiyaye ko yanzu haka duk wanda ka je ana magana ce aya ko hadisi, wallahi sai an kawo musu kaza ka kaza, ko an kawo ba zai bi ba, ko an kawo bai bi. Duk wanda zuciya ta sake take yana biɗar daidai da ganin malamin addini kuma malami na Allah, ka sani da ya zauna ya gaya ma kaza zaka ji eh haka ne, da wannan ba dan banza ba ne. Da ganin ɗalibin addini eh wanga karatu ya kai ɗalibi ne, ka sani ya zauna ɗaya ce ma kaza kaza, duniya na ji ne na gani ne, San ba zai zo ya gaya ma ƙarya ba. Ana jin shi, ana gani nai, kuma ya san yana da 'yan adawa, akwai wanda ke jiran ɗai ya yi kuskure ɗaya su ce ya yi haramun, in ya yi haramun su ce ya kafirta. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To wannan na ciki. Ai da an yi wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an Allah kai ya tabbatar da wannan ga annabi. Sun nemi wannan ga annabi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema ga ubangijinsa, kuma wata ya sauko. Suna gani wata ya sauko, ya rabu biyu, rabi ya tashi ya koma sama, rabin ya sake tashi ya bi shi, sun ka haɗi. Suka ce ka sihirin ga wani Muhammadu ya ɓaci. Ka ji ko? Suka ce to amma ya jira sai sun tambayi wayanda a ƙauyuka zagayen, wai shin sun ga abin da ya faru da wata? Kai ya zan wai su ɗaya sihirce idanunsu. In har wasu sun gani to eh haka ɗin ne, yanzu ba su ɗaya ba ne ya sihirce idanunsu. Suka tambaya ƙauyuka makwabtan Makka, suka ce eh lalle rana kaza lokaci kaza da daddare sun ga wata zu ya sauko. Sun ga ya cira, rabi ya cira kuma rabi ya biyu. Suka ce tawo Muhammadu fa ya bunƙasa, sihirin ma ya wuce su har ya kai ga sauran jama'a. Ka gani? Wannan bai sa suka yi imani, suka wace kawai. Har ma wasunsu suka samu Sayyidina Abubakar suka ce mai to ka ji fa mutumin naka ya zo da wata sabuwa. Me kenan? Suka ce gashi gashi. Ai afwan, wannan Isra'i da Mi'raji ne ko? Ba matsalar wata ba ne. Na'am, sai mu'jiza ta uku daga cikin manya-manyan mu'jizojinsa shine taksiru ta'ami lahu. Wa qad waqa'a hadha minhu sallallahu alaihi wasallam akthara min marra. Yawaita abinci gare shi. Kuma haƙiƙa wannan ya auku ga manzon Allah fiye da so ɗaya, abin da ba shaka ce ma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wannan mu'jiza ta bayyana. A kawo abinci gaban annabi ɗan kaɗan, ɗan kaɗan abincin, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a kira ɗaruruwan sahabbai su zo su yi me? Su zo su ci, kowa ya ci ya ƙoshi kuma abincin ya rage. Ɗaruruwan sahabbai, abinci cikin kwano guda ko cikin tukunya guda, kuma abincin ba cika tukunya ya ba 100%, amma ɗaruruwan sahabbansa su zo su ci, a bashi haka nan kamar ba a ci komi ba. Wannan ya uku mu'jiza ce. Dan bidiya irin wannan ake faɗa. In kana son ka kamba manzan Allah, ka nuna ga Muhammadu naku Rasulullah wanda ya kai ya kawo ya isa. Irin wannan ake magana a kai, ba magana cewa wai an haife shi da kuidu ba, ba magana cewa an haife shi ba babu cibi, ba magana cewa an haife shi da kwalli a ido ba. Wayannan ne kuka faɗa. Malam Lawal Abubakar Triumph ya ce ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Hadisan da'ifai ne, akwai su da'ifan hadisai ne, babu abin da ya tabbata cikinsu. Me yasa ba ku san abin da daidai ba? Ku karatu shari'a, dambala shirme ake sa ku karanta, waƙoƙi da shafa labarin shuri da mahalkin da wasu suka riƙa yi aka rubuta, shi ake jefa muku ku ta karatu kawai, ku ɓanna ma kanku lokaci, ku san abin da ake yi. Shi ne abin. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. A mu'jiza ta nawa yanzu? Biyar? Ta biyar? To, mu'jiza ta biyar shine taksirul ma wa naba'uhu min bai abin nan min baini asabi'ihi ash-sharifa, shine yawaitar ruwa da ɓuɓɓugar su a tsakankanin yatsunsa masu daraja. Wannan mu'jiza ce daga cikin manya-manyan mu'jizojin manzan Allah, wanda annabi ya wadatu a ɗaɗa shi a kan ba shi da su, ba sai an ƙirƙiro na ƙarya ba wanda ba su tabbata ba. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu nai cikin kohi an ka kawo da ruwa don ya yi alwala shi da sahabbai.
Yassa yatsu ne cikin kohin ruwa, yatsu cikin kohi, tafin hannu bai ma kwanta bai miƙe, yatsun suna tsaye, sai ruwa sun kai taɓa kuga tsakankanin yatsu nai. Duk sahabban da annan wurin sahabi 70 zuwa 80 sai da suka yi alwala da ruwan kohin nan guda, shi ma ya yi alwala an kabar ruwa nan ga kohi. Sallallahu alaihi wasallam. Ka ji ko? Na biyu, wani lokaci sun yadda zango a hanya ba ruwa lokacin sallah yayi. Yasa sahabbai a neman ruwa babu. Sai ga su ɗaya sun ga wata mata bisa raƙumi ta hito da ruwanta da salkunanta na ruwa, ta ɗeba ruwa wuri mai nisa. Sai suka ce mata, tsohuwa, daga ina kika samu ruwa? Ta ce, ka wuri mai nisa, 24 hours kenan. Yanzu ga da suka ganta daga inda ta samu ruwa, ka san Saudiya ba san gaya ba ko a yanzu Sahara ce, bale inda aka yi to sama da shekaru 1000. Suka ce to ta zo, ma'aikin Allah na neman ta. Ta zo aka ce a sauke salka guda, tana jin za a yi mata ba daidai ba, za a lalla da ruwa. Aka amsu salka guda an ka aje. Annabi na tare da dubban sahabbai. Yassa yatsu ne, yassa hannu ne ciki, ya ce shi kenan kowa ya ɗiba. Mai alwala ya yi sun ka ɗiba, mai wanka ya yi, mai zagayawa ya zagaya, suka ciccika abubuwansu na ruwa. Sannan aka ba ta ruwan salkarta, ba abin da ya rage, yadda an ka da shi a raƙuminta haka yake. Sannan kuma yasa aka kyautata mata, sallallahu alaihi wasallam. To irin wayannan suna nan da dama. Sai mu'jiza ta shidda, wa tasbihu ta'am lahu wa huwa abin nan yu'kalu, da kuma tasbihin da abinci ya rinka yi mishi alhali yana cin abinci. Ma'ana abinci ya rinka tsalkake Allah, manzan Allah na ji. Annabi na cin abinci, in yayyan loma sai ya ji loma tana subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Wa qad waqa'a hadha shay'u kathiran min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ya auku zai yawa ga manzan Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi. Sai na bakwai ko na takwas, a rinka lisa muna. Na bakwai shine ibra'ul marda wa shifa'u ba'd ashabihi ala yadayhi sallallahu alaihi wasallam duna dawa'in hissiyyin. Warkar da mara lafiya da warkar da wasu daga cikin sahabbansa a hannunsa ba tare da wani magani wanda ake gani gashi ya samu su ba. Man Allah ya yi manzan Allah wannan mu'jiza. Sahabi cikin sahabbai ne ya zo bai da lafiya, yana fama da wata matsala, sai annabi ya sa hannu ne sai ya shafi inda matsalar take, shikenan sai dai abin ya warke, sai matsalar ta kau. Wasu kuma addu'a annabi ke yi ya tofa musu a inda matsala take, shikenan sai ɗaya matsala ta kau, kuma har abada ba ta dawowa. Sannan wannan wurin da annabi ya yi ma addu'a sahabi ya warke, sai ya ji ma wannan ɓangaren, wannan gaɓar ta mahi gaɓar da bai taɓa samun matsala da ita ba lafiya. Manzan Allah sallallahu alaihi ya yi wannan. Mun karanta nan da ko cikin kitabut tauhid shekaru 10 da suka wuce ko 10. Aliyu dan baban Talib lokacin yaƙin Khaibara, annabi ya tambaya ce ina Aliyu, aka ce idanu ne ciwo suke yi, yace aje a zo da shi. An ka zo da shi, manzon Allah yayi addu'a dai ya tofa cikin idon da ke ciwo, sai idanun Aliyu suka warke kamar bai taba ciwon idon. Sai annabi ya bashi tuta. Wannan mu'jiza ce, annabawa ɗaya da wannan. A ce mutum gashi lafiya lo ba kuma ya kaɗa ce wani bai da lafiya, kawai yayi addu'a ɗaya tufa, yanzu sai mutum ya dawo garau. Annabi ɗaya haka, annabi ɗaya haka, mu'jiza ce kuma. Haka nan yayi wannan ga wani daga cikin sahabbansa wurin yaƙi.
Da aka yi setin manzan Allah ya tara huska, kibiya sai ga ido ne, ido ya fito ya zazzalo. Manzan Allah sallallahu ya kama idon ya mai da shi ya shafa, ido ya dawo garau. Ya ce wannan idon ma ya fi wanga da bai samu matsala lafiya, kuma ya fi gani da shi sama da wanga da Allah lafiya lau bai samu matsala. Don mi mu'jiza da Allah ya yi ma manzansa ta addu'a da mai da hannun nan idon nan da ya da addu'a. To irin wannan wasu kuma in ya je babu lafiya addu'a yake yi sai ya tofa musu, ko ya shafa jikinsu, ko ya karanta musu a ruwa su sha, shikenan sai ciwo ya kawo. Sai mu'jiza ta tara ko? Eh? Adabul haiwan ma'ahu wa iz'anul ashjari ilayhi wa taslimul ahjari alaihi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ladabi da biyayya da itace ke yi ga manzan Allah, mu'jiza ta tara kenan. Da kuma yadda ice ka tasowa daga inda yake ya zo wurin manzan Allah ya shaida ma mutane cewa wannan rasulullah ne, ma'aikin Allah ne, ba wargi ba ne, ba ƙarya yake yi ba. Ice daga inda yake ya mirɗa sayu ne ya juya ya juya sayu su ciccire, ice ya ja ya ja ya ja ya ja da kasan kana tafiya ya zo gaban manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Kowa na ji. Ice ya sake juya ya koma inda yake ya shiga kuma ya kafe ya tsayi. Yaya akwai mai yin haka? Babu shi sai manzon Allah. Mu'jiza ce wannan. Ka gani? To haka nan da sallamar da duwatsu suke yi gare shi. In ya bi wurin duwatsu manya da ƙanana suna mai sallama. Kamin ya zamo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mu'jiza ma ta fara bayyana na duwatsu su yi mai sallama. Akwai dutsen da duk sadda annabi ya bi wuri ne ya wuce tun bai zan annabi ba sai ya yi mai sallama. To balle sadda zan manzan Allah da suratu sai maura ta kuri ko ƙarshen karatun 'yan yara. To wannan mu'ujizoji ne masu girma daga cikin mu'ujizoji da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mishi. Sai mu'jiza ta nawa? Ta 10 ko? To shine intiqamullahi ta'ala al'ajizu abinan intiqamullahi ta'ala al'ajizu min ba'd man abinan khanahu sallallahu alaihi wasallam wa anada. Intiqamullahi ta'ala al'ajilu, afwan, ɗaukar fansa, ramuwar gayya da sauri da gaugawa wadda Allah Maɗaukakin sarki yayi ga wasu daga cikin waɗanda suka ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa anaduhu, suka yi mai taurin kai. Wannan yana daga ciki mu'jiza ce. Yanzu yanzu a yi mai abu, yanzu yanzu su nuna mai in ya isa ya kai ya kawo shi kaza ne, kamin mai magana ya rufe baki sai ya ji matsala ta ku gare shi. Mutum ya yi ya faɗi maganganu ya ce in kaza kaza ne to kaza ya faru, ɗan lokaci sai ga kazan ya faru gare shi. Irin yadda Allah maɗaukin sarki ya yi ma manya-manyan mushrikan Larabawa na Makka da suke ganin manzon Allah da Ubangiji ne da addini ne da littafi ne da shi karan kai ne da sabbai ne duk ba komai ba ne, ba wata ciya bace, suwa wata tsiya. Suka bi manzon Allah har Madina, shi da sahabban shi, don su kare da su. Suna ganin kai ai wankin hulla ne, ba kaman tufafi ba ne, wagga gajera yanzu ruwa ɗaya aka sawa a gare, ba ta da tsawo ba ta da faɗi, sai wankin hulla ya kai dare. A garin Makka sun yi mai renin wayo, Sun yi mai walakanci, sun yi mai cin kashin kaza, sun yi mai cin gira kusa ga ido. Kawai ɗan lokaci sai ga su sun fita su 1000 da wani abu, da miyagun makamai masu yawa masu ƙarfi, da ababen hawa da matansu da su. Sai Allah maɗaukin sarki ya nuna musu masu ƙafafa waɗanda ke jin sun kai sun kawo, aka ƙare da 70. Masu jin sun kai sun kawo 70 sun ka shiga hannu. Ga su ana kallo, ga su bayi gaban waɗanda suke ganin waɗanda ba wata tsiya ba ce, ba su kai ba kuma ba su kawo ba. Sai ga su hannunsu ana ta terere da su, sun rasa yadda za su yi. Kamar yadda Malam Lawal Abubakar Triumph ya nuna ma 'yan bidi'an Kano da zaune garin banzan Kano cewa ahli sunna fa ba su kwai sai da zakara, ba irin sauran 'yan bidi'a ba ne da 'yan 419 da addini suna jira a je a yi a kare shi ma a yi mayar da an kai ma Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Abdul Jabbar Nasiru Kabara dan 419 ne a addini, kan projects yake tafiya ba kan express ba, ka gaya ma kowa. Yasa aka yi mai kamun kajin kuku. Malam Lawal Abubakar Triumph karatu yake yi da gasken gaske, kuma addini yake da gaske, yana kan fahimtar magabata na gari, iya abin da ya sani. Suna jira kaza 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 kaza, shikenan sai an ka kare shiru. Shikenan suna ganin yanzu sun kare da shi, an sa shi tsakiya. Ka subhanallah, ahli sunna bai ba a yi mai haka. Duk abin da kaga ahli sunna ya fito cikin jama'a zaune duniya na ji ne ya faɗa, wallahi ka yanke danginka ya yi ma sauƙi da ka tarbe shi. Kana iya bin su cikin dare dukkan yanke illa da baya akan ma. Ahli sunna wallahi ba a tarban su da hujja. Magana Albani tun yana raye ya ce ka aje duk ɗan bid'an da kaga ya ce zai muƙabala da ahli sunna, ce jahili ne, ba ya da ilimi, bai san abin da ake yi ba. A reniya'i su masu ilimin ka gaya musu me yasa ba su fito ba. Duk ɗan bid'a mai ilimi wanda da gaskiya ya karatu, Allah ya bai muƙabala da ahli sunna, sai dai ya ce in sun zo ku gudu, iya gudun ka iya ladarka, shiriri ta banza da wahi. Sun sani mutum in ya babbaba ne ya saurari karatu, baban zai gano kai yaro cikin matsala yake, shi ya biyo yanga don ya ji inda dalili yake. Qur'ani ake karantuwa da hadisai da maganganun magabata, har maza ba shiga ake yi a ce ga abin da annan ku ko fa sai dai a ce wani ya yi mahalkin kaza, mahalki malam ko yaran gidanmu na mahalki mana, da mahalki ake addini, ko harkar duniya ba a amfani da mahalki bale addini. Haka wannan shiriri ta ce. To iri ne suka yi manzo Allah da aka je suka bi shi Madina, sai Allah madaukakin sarki ya rama gaya, sai ga mutum 70 an kai su jahannama. 70 ga su a hannun waɗanda sun kare na su 1000 da wani abu, mutum 310 su yi musu ƙofar rako sun tashi da su. Ka gani? To Allah madaukakin sarki ya yi ma annabin shi haka. Wannan misali ne, ire-iren su suna nan da yawa. Akwai wanda ya tashi manzon Allah yana sallah cikin Kaaba kamin ya hijira zuwa Makka. Ya ji bari ya je ya hau kan annabi ya kare da shi. Ya ɗauki duci, abin da yake so falalan duci, annabi da ya yi sujada ya sake mai ya tarce mai kai su huta. Radda ya ɗauka ya matsa raƙumi ɗaya ya gani isasshen raƙumi ya buɗe baki tsakanin ne da manzon Allah yana jira ne, sai ya ja baya. Ba wanda san ya gani, kawai ya zabure kowa ya ja baya. Bayan manzon Allah ya ƙare ya ce ya kunu, da ya ƙara ɗaga ƙawata ya ƙara step ga wannan, ya ce wallahi da shi kenan an ƙare har abada, sai dai a haɗu da shi lahira. Kaga wannan mu'jiza ce da Allah maɗaukin sarki ya yi ma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ga Suraka, lokacin da manzan Allah ya yi hijira shi da Sayyidina Abubakar suka shiga kogo suka ɓoye kame a ƙara biɗarsu sun ka fita. An azara ƙummai 100, mushrikan Laraba sun azara ƙummai 100, duk wanda ya zo musu da manzan Allah dead or alive, ko ya faɗa musu ga inda yake. Sai ga Suraka ya ga annabi a hanya shi da Sayyidina Abubakar.
Yana jin ya za a yi ya kama shi ya je ya ci raƙumai 100. Ko yanzu aka baka raƙumai 100 ai shikenan, sai dai ka ɗauki dama ka aza bisa hagu. Balle shekaru 1000, sama da 1000 da sun kauce. To duk yan matso yana son ya zo ga manzan Allah don ya kama shi, doki sai ya ƙi tafiya, sai doki ya durƙushe wato kawai. Amma duk lokacin da ya tashi ya buga doki ne an ka dibi gefen Makka, sai doki ya sake kawai ta suka kama hanya da gudu. Amma da ya buga doki kuma a dawo don a cima manzan Allah, sai doki ya durƙushe bai zuwa. Sai ya gano wanga wallahi babba ne, bai kamuwa, bai yiwa a kama mashirkai shi. To ire-iren waɗannan suna nan da dama. Allah maɗaukin sarki ya ƙara abin nan tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga sallallahu alaihi wasallam. To sai mu'jiza ta goma sha ko ta goma, ikhbaruhu bi ba'd al-umuri al-ghaibiyya wa ikhbaruhu an al-umuri allati waqa'at ba'idan anhu fawra wuqu'iha wa ikhbaruhu an umurin ghaibiyya qabla huduthiha fahadathat ba'da zalika kama akhbara biha sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mu'jiza ta gaba nawa muka samu? Eh? Sha nawa? 11. Shine labarin da ya basuwa na wasu al'amuran da suke gaibi ne. Labarin da ya bayar na wasu al'amura wanda suke gaibi, waɗanda suke ɓoye, ba wanda ya san su, duk wani ɗan adam wanda a duniya ko aljan ba wanda ya san su. Da kuma labarin da ya ba da daga wasu al'amurra waɗanda suka auku, dangane da wasu al'amuran da suka auku nesa, ba nan a garin Makka ba, ba kusa da su ba. Kuma lokacin da sun ka auku, suna aukuwa yana gaya mutane kaza ya faru, kuma abin baya kusa da su. Sannan da labarin da ya ba da na wasu al'amuran gaibi gabanin aukuwarsu, cewa kaza da kaza da kaza, abubuwa kaza za su faru tun ba su aukun ba, kuma sai sun ka auku, sun ka faru kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Wannan mu'jiza ce. Ya ba mu labarin abin da aka yi ya gabata shekaru ɗaruruwa dubbai. Ya ba da labarin yana raye, ya ba da labarin kaza yana nan yana aukuwa a kaza, kuma abin ya zama haka nan yadda ya faɗa. Sannan ya ba da labarin cewa nan zuwa lokaci kaza, kaza da kaza da kaza da kaza za su auku, kuma sai abin ya auku yadda manzon Allah ya ba da labari. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. To sai mu'jiza ta 12, uqubatu man lam yuwaqqirhu sallallahu alaihi wasallam aw yuwaqqir qawla. Gwali gwali ga wanda ya ƙi girmama, ƙimanta, darajanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wanda ya ƙi ƙimanta maganarsa, ya ƙi darajanta magana ta yi. Wannan mu'jiza ce Allah maɗaukin sarki ya masa haka. Ya yi gwali-gwali kai tsaye ga wasu waɗanda suka ƙi girmama manzan Allah, suka walaƙanta shi, da wasu kuma waɗanda suka ƙi ƙimanta maganganunsa kai tsaye suka gano a lalle ba a wasa da maganar manzan Allah. Mu ma shi yasa kaga wasu fitintunu da muke ciki yanzu su din ne, abu biyu ne. Abin da ya faɗa na mu'jizan nan, labarin al'amuran gaibi da yake cewa ƙarshen kiyama za a samu kaza, shine ke tafiya a kanmu. Na biyu, ƙin darajanta maganar manzan Allah. Mutane suna rayuwarsu yadda suke so, to shi yasa mutane kuma suke ganin abin da ba su so. To wannan ya auku ga annabi. Misali, wani ya zo gaban annabi yana cin abinci da hannun hagu, Sai manzon Allah ya ce mai ka ci da dama, ba a ci da hagu. Ya ce bai iya ci da dama, kuma ba wani uzuri ba illa girman kai kawai ga magana annabi. Sai annabi ya ce to shikenan, kakka iya. Wannan hannun na hagu da ya ɗebo abinci da shi bai kai shi baki ne ba, sai ya shayi. Shikenan. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Sai abu na goma sha, mu'jiza ta goma sha nawa? 14, ijabatu du'a'ihi sallallahu alaihi wasallam, karɓa addu'arsa tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Amma gaba ɗai duk addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to Allah yana karɓa. Da yayi da an karɓa, da yayi da an karɓa. Mu'jiza ce. Irin wannan kaga ya faru ko ran Juma'a yana kan minbari yana huɗu ba wani ya zo ya ce annabi kai muna addu'a Allah ya muna ruwan sama, saboda dukiyoyi da hanyoyi da dabbobi duk sun ɓaɓɓalci, sun lalace, sun halaka. Manzon Allah na kan minbari kace Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Sama komai babu. Amma annabi kamin ya ƙare huɗu ba a ƙare sallar juma'a, malam girgije ya kula gabas, ɗan ƙarami yana ta girma, ya ɗago yana ta tafiya, yana zuwa tsakiyar sama sai ya wace, sai an kai ta ruwa. Masallacin ma ba a yi ta sallar juma'a ba nan sai ruwa kawai, kamar da bakin ƙwarya. Haka kowa ya hita ya yi gida. Malam haka an kai ta ruwa sai da sati ya dawo. In an ɗan takaita sha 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 can a sake juyewa, can a ɗan su koma yamu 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 yayi can a zube. Haka an kai ta yi har sati ya dawo ba ɗauke ruwa ba, cik a ce an ɗauke cik ba a yi ba. Yana nan bisa mimbarin ne yana huɗu ba. Rawun ya ce sai wani mutum ya shigo kuma ta ƙofar da wacce ya shigo, ce ban sani ba, shin wannan na da shigo wancan sati? Ya ce ai addu'ar ruwa ko ba shi ba ne? Ya zo ce manzo Allah ya ce ruwa sun yawa, dukiyoyi da hanya da menene sun halaka. Ka roƙa muna Allah a yi gefe abin nan a yi gaba da su. Annabi ya roƙi Allah, ya Allah gefe gefen mu ba a kanmu ba, a kan manyan duwatsu da ƙanana da ina magudanin ruwa. Shi kenan ko ɗaya sai ruwa sun ka ɗauki cik. Rawi ya ce sai mun ka hito muna tafiya cikin rana, ga rana ta fito wuri an ɗauke ruwa. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan mu'jiza ce, ba wanda a haka Allah ya keɓance shi da wannan. Baka ga Musa ba da yayi addu'a Allah ya shiga tsakani ne da su Fir'auna a nakasa a halaka a yi komi. Allah ya ce kad ujibat da'awatakuma ya Musa, an karɓa muku addu'a ku kai da Haruna ya kai Musa. Eh, amma yaya wasu malaman tafsiri suka ce sai da aka shekara 40 da Musa ya addu'a Allah ya halaka Fir'auna. Sai da aka shekaru 40 Fir'auna yana ta fantamawa bai san ta lalace Allah ya mai ba, mai kamar sake, mai kamar sake daga nesa inji Bahaushe. Sai da ya kai inda ake so aka zarge shekaru 40, amma kaga manzo Allah yana yi ana amsawa sallallahu alaihi wasallam. To mu'jiza ta ƙarshe ta 15, to mun yi dozin har da gyara kenan, shine tsare shi da Allah ya hifzuhullahu ta'ala lahu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa kafful a'da'i an, tsare shi da Allah yayi da kuma kare maƙiya daga gare shi da yayi. Mu'jiza ce. Maƙiya nai sun so su kai ga manzon Allah su kare da matsala ta yi, ya bacce musu a kaɗe ta Allah da bauta, ya daina ce musu wai abi shari'a ta yi abi sunna ta yi. Yadda kaga yau yan bid'a mu ba sa so, duk shi ya kawo kaga suna malaman sunna haka ne. Amma ina ba washe ce baka taba jin an ce gaskiya wani ta kare ba, sai dai ka ji an ce yau ƙarya wani ta kare. Haka nan za a yi ta tafiya wallahi. Ba ku bari ba mu bari. Wanda Allah ya nufa da shari'a, wanda ke bin ku da addini yake nuhi da gaske, zai rabu da ku, zai dawo hannun dama, zai ƙyale hannun hagun, zai koma ma express, zai rabu da project.
Wanda Allah bai ruha ba za ku kalace shi, ku faɗa can ramin ɓata, ku ta tafiya tare, ku ta bundun bundun. Haka za a yi ta yi, kuma abin da kuke son ku kai gare ba a kai gare shi. Kaga yanzu kun jawo manaku Lawal Triumph kuka so a yi makofar rago ko don ku samu abin bugawa ku liƙa, sai abin bai ba ko, sai suka jawo mashi abin nan Abdul Jabbar Nasiru Kabara, suka jawo mai ciya. Yana nan zo na Kano, 'yan uwa ne su kai abinci da dangi da bukaziki a gane a kai ziyara. To yanzu sai an ka ɗauke shi ma, an kai ina shi, an kai Kuje Abuja da shi. Saboda ɗaya tun da abin suka so bai samu baga Lawal Triumph, wallahi su kaza sai an su kare za su je su bubbuge kaza a yi mai. Oh, kai ko gwamnati sai in ta ƙyale ka. Sai shikenan an ka cirar da shi, shikenan aka ɗauke shi daga Kano, an yi gidan yari da shi na Kuje a Abuja. Dore an aje shi ne suna cewa gidan mi? Gidan gyaran hali. Dore an ce an aje shi wurin gyaran hali. Kun ji a yan bidiya na ku bai da hali na ƙwarai, bai da halin ƙwarai. To yanzu sai kuka sa aka kai shi kawai gidan yari. Yanzu wajen maɓannata aka kai shi. Saboda mi? Ku maɓannata kun sa an kai shi can. Lawal Triumph yana nan sake, yau ma yayi huɗu ba juma'a, ya ba da sallar juma'a. To ba yin haka nan, kuskure ne. Ba ka bin daidai, ba ka so ka ƙyale ɗaya kai harkar ka. In ka ce za ka sa ƙafar wando guda da gaskiya, harka wannan da ka gani ta addini, Allah matsala za ka samu. Kun manta don me kuka kashi Malam Jafar a Kano? Ba irin wannan ba ne kuke masauro? To yanzu ga ɗalibi ne Lawal Triumph, abin da Malam Jafar bai ba ma yanzu ya yi muku. Malam Jafar bai taba aza Jawahirul Ma'ani ce za a karance shi ba keke da keke daga farko ƙarshe. Ga Triumph nan yana yi. Shine damuwar ku, ba annabi kuke so ba, ƙarya ne, ba shi kuke kariya ba, ƙarya ne. Kowa ya sani kun yi son shehinnan ku sama da manzon Allah. Wannan bid'ar da kuke yi, casun da kuke yahi muku addinin musulunci. Shi yasa ba ku son a ce muku Allah ya ce, annabi ya ce. A reriya'i in annabi kuke kariya, ai wani ya ce shi ya wuce manzan Allah. Mutum nawa suka shirya hannun annabi? Shi mutum miliyan kaza suka amshi kalmar shahada wuri ne. Duk shekara nawa manzan Allah yana kaza, ce shi yayi sallah ta shekara nawa, manzan Allah duk me yayi? Yana nan cikin kuma kuka yi mashi? Ha? Me kuka yi mai? In ya sun ga da kuke ta haba haba kuna ta lele, ya faɗa cikin diwani ya ce yanzu ya zama Muhammadu Rasulullah. Yanzu da Triumph cewa shine manzan Allah, yaya? Malam, da an tashi ba Triumph duk ahli sunna da ya bakan. In ya si diwani na ya ce wa ainil yawma ainu Muhammadin, ya ce ainihi na yau ne in yasi ni ne ainihin Muhammadu Rasulullah. Me kuka yi? Kuna nan kuna kuma matanku da ɗiyanku da ɗalibanku almajiranku karatun diwani. Ƙarya ce, ba annabi kuke so ba, eh? Allah ya sa mu ba karatun littafansu. To su yi magana, gwamnati ta yi doka a babbuga su a basai da shi ke sa a ba karatun littafi. Kowa sun ka'ida hita batun gehen addini a duniyance. To gwamnati ka doka cewa littafi iri kaza da kaza ka a sake buga su, kuma ka kowa ya sake karatun su. Kaga an yi marus, su sun rasa, kowa ya yi ya rasa, sai a bar na addinin musulunci sai a ta karatun su. Amma ku ko kuka ce ai haka da yake bari in ya san littafai 70 rubuta, mu ma yan ku ci ku ba mu ɗalibai muna da 37 littafan shi cikin 70. Shiri tabban za da yi kawai. Littafai 70 gare mu karan kanmu muna da 37. Ba a bari, duk sadda gaba ta zo za mu bi ta kai. Allah ya sauwaka. To wannan suna daga cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan sun ishe shi. Wannan ba su kaɗai ba ne, ai ƙaryan malikiya kuke yi ku ‘yan bidi'an Kano da sauranku. Inda gaske kuke malikiya, a shafa tana nan ta Alƙadi Iyad, wanda iyayenmu malamai a zaure suke kira a shafa babban littafi. A ciki akwai fasali musamman na mu'ujizojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ɗauke su karanta mana. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, ya sauwaka. To ƙarshe ga abubuwan da son manzan Allah ke lazimtawa. Mun taɓa karanta su nan lokacin da suka yi ma wani ɗan uwanmu na musulunci kisan gilla a nan garin Sokoto, kisan da ba a taɓa yi makare ko alade shi ba a Sokoto, aka yi ma wani don ya ce a kaɗaita Allah da bauta, a ba Allah haƙƙi ne, a ba annabi haƙƙi ne, a ba Allah matsayi ne, a ba manzan Allah matsayi ne, suka kashe shi.
Mai wannan bayanin anan yanzu karo na biyu kenan. Son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da lawazim guda 24, dozin biyu. Ya kamata dan biɗa ka san wayannan, ka yarda da su, ka.